بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa musulmi da duka jama'ar Najeriya baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Dangane da wani abu da ya daɗe yana damun al'umma, musamman a jihar Kano, na wato wannan babbar musiba ta ƙoƙarin kafa da kuma yaɗa cin zarafi na shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran bayin Allah managarta, wanda muka daɗe muna fama da shi a nan jihar Kano, wanda daga shekaran jiya ranar Laraba zuwa yau muka ga irin matakin da wato gwamnatin jihar Kano ta ɗauka domin kawo ƙarshen wannan musiba wadda take damun al'umma. To akan wannan munasaba ne muka ga cewa ya kamata ko kwanci ya wajaba na yi jawabi na jinjinawa ga gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya ɗauki gabaran cewa zai ɗauki mataki wajen ya ga ya maganta wa al'ummar musulmi da ma duka al'umma baki ɗaya wannan bala'i. Wannan musiba ce ba ƙanƙanuwa ba. Kuma jihar Kano Allah ya mata wata baiwa guda ɗaya, shine ta zama kamar alƙibla ce, abin kwaikwayo ne a addinance har ma a siyasance, a harkar ciniki. To musamman a addinancen, Kano ta zama wata alƙibla ce ta jihohin arewa baki ɗaya. Ita kuma su kuma jihohin arewa alƙibla ne a addinance a wajen sauran jihohin Najeriya baki ɗaya. Ita kuma Najeriya alƙibla ce ta addini a cikin nahiyar ƙasashen Afirka. Saboda haka rushewar addini ko kuma samun matsalar addini a jihar Kano, to matsala ce a arewacin Najeriya baki ɗaya, matsala ce a Najeriya baki ɗaya, matsala ce a Afirka baki ɗaya. To don haka wannan matakin da muka fara ganin mai girma gwamnan jihar Kano ya fara ɗauka na ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan musiba wadda ta addabi duka al'ummar musulmi a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, wannan abu ne wanda ya cancanta a yaba masa akan wannan. Muna tabbatar masa da cewa ya ɗauki matakin da ya dace a matakin farko. Muna kuma goyon bayansa akan wannan, muna kuma tare da shi akan wannan da addu'a da dukkanin irin gudunmuwar da za mu iya bayarwa har mu ga Allah ya maganta mana wannan bala'i. Fatan da muke yi, irin yadda Allah ya taimaka ya ɗauko wannan yunƙuri na maganta wa musulmi wannan musiba, yadda ya ɗauko abin a cikin nasara, to Allah ya ba shi ikon kammala wannan aiki cikin nasara. Yadda muka haɗu a yau muke jinjina masa, muke masa addu'a da fatan alkhairi akan wannan lamari, Allah ya sa mu sake haɗuwa don mu masa godiya cewa ya kawo ƙarshen wannan bala'i baki ɗaya. Allah ya taimaki jihar Kano, Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya taimaki musulmin ƙasar mu da dukkanin al'umma ƙasar mu baki ɗaya. Allah ya zama da mu lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.